Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin da babu abin da yake ɓoye masa ko ya ɓuya gare shi, komai ƙanƙanta abin a sama yake ko a ƙasa. Allah shine Ubangiji mai hikima mai sani, wanda babu abin da bai sani ba. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Bayan Allah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala babu abin da bai sani na bayinsa ba, babu kuma wani yanayi da bayi za su shiga wanda za a ce Allah bai sani ba, domin shine Ubangiji almaliku, shine almaliku, shine almudabbiru, shine almutasarrifu alladhi biyadihi al'amru kullu. Komai ina hannun Ubangiji. Yakan daga a lokacin da ya ga dama, ya kuma sauke a lokacin da ya ga dama, ya kuntata idan ya ga dama, sannan kuma ya sa a samu walwa ko yalwa ko a samu walwala. Yakan kaskanta wanda iso, ya ɗaukaka wanda iso. Shine Ubangijin da ya fi cancanta da ambata, Ubangijin da ya fi cancanta a bautata masa, Ubangijin da ya fi ba da taimako a lokacin da ya so, Ubangijin da ya fi tausaya wa bayinsa, Ubangijin da ya fi kyauta da baiwa, yalwarsa ta mamaye kowa. Shine Ubangijin da yake jarraba wanda ya so daga cikin bayinsa, amma wannan jarrabawar yakan yi ta domin ya ɗaga darajarsu. Wani lokacin yakan hana domin ya dawo zai bayar ibayar da yawa. Yakan kuntata rayuwa saboda a wani lokacin ya yalwata ta. Duk wani aiki na Allah subhanahu wa ta'ala alheri ne cikinsa kuma rahama ce a cikinsa. Duk abin da Allah ya hukunta ya zartar, ya zartar da shi ne bisa ga ilimi, bisa ga hikima. Sau da yawa wasu abubuwan sukan faru ga mutum ko su mutane, mutum sai ya zaci wannan abin da ya same shi sharri ne a gare shi, saboda irin wahalar da isha, saboda irin baƙin cikin da ya gamu da shi, saboda irin damuwar da ya shiga da takurar da ya shiga. Amma dai a wasu lokutan sai ka ga abin da ka shiga matsala sakamakonsa, damuwar da ka shiga takan zama maka alheri ko a nan duniya ko ta zama maka alheri a lahira. Shi sa Ubangiji ta'ala ice sau da yawa za ku ji kuna ƙin wani abu, amma sai Allah ya sanya alheri mai tarin yawa a cikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ice ina mamakin al'amarin mummuni. Mummuni al'amarinsa ga baki ɗayansa alheri ne, ko babu wanda ike samun wannan rabon in ba mummuni ba. Mummuni ne idan wata matsala ta same shi sai i haƙuri, sai i zama alheri gare shi. Idan abin daɗi ya same shi sai i gode wa Allah, sai i zama alheri gare shi. Saboda haka babu wani abu na mummuni wanda yake babu alheri a cikinsa, sai dai ba lallai ba ne a gane da wuri, ba lallai ba ne a gane a kusa. Ku duba kissar Ashabul Ukhdud, waɗannan mutanen da suka yi imani da Allah suka kangarewa shugabansu ko sarkinsu mai musu mulki wanda ya ce su bautata masa su bar Allah. Lokacin da suka yi imani baki ɗayansu, sai ya tara mutanensa waɗanda suke da aƙidar a bauta masa, ya ce a tara itace, a haɗa wuta, duk wanda ice ya daina bauta masa to a jefa shi a cikin wannan wutar. Suka zo suka jeru da shi da mutanensa, suna kallo suna jin daɗi, ana ɗaukan mummune ana jefa su a cikin wuta, a ɗau wannan a tura, a ɗau wannan a tura. Ƙananan yara ba su ƙyale ba, tsofaffi ba su ƙyale ba. Komai irin nakasar da kake ɗauke da ita, in dai ka yi imani da Allah shi kaɗai, to za su tura mutum a cikin wannan wutar. Ba sa jin tausayi, babu jin ƙai. Wannan kissar Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarinta a cikin Alƙur'ani, wanda ya fara ta da a cikin bayanan da i Ice qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Abin da yasa duk ake musu abin da ake musu, saboda sun yi imani ne da Allah, saboda su musulmi ne, saboda sun ba da gaskiya. Wannan kissar da Allah ya kawo mana ta waɗannan mutanen da kuma bayanin ta izo filla-filla a cikin littattafan tafsiri, a ƙarshe dai Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in shahid. Duk abin da aka yi na cutarwa da zalunci, Allah ina kallo kuma shaida ne. Ranar alkiyama duk wanda suka yi wannan ɗanyen aikin, Allah zai tattara su kuma za a yi musu hukuncin da ya dace da su. Shi sa ma malamai suke cewa in ka kalli sunan Allah ar-raqibu, wanda duk abin da ake yi Allah ina sane da shi kuma ina kallo. In ka duba sunan Allah al-alimu, in ka duba sunan Allah al-hakimu, ka duba sunan Allah al-halim, sai kau da kai. Ba dan baya son bayan da ake cuta ba, ba dan yayi fushi da su ba, ba dan bai yadda da su ba, a'a, yana yin haka ne domin yayi wa azzalumai talala. Idan sun shiga kamun Ubangiji, sun shiga tarko wanda aka yi musu, ba za su iya fita ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana yi wa azzalimi talala, yakan jinkirta wa azzalimi ya ci gaba da yin zaluncinsa, ya zalunci wanda ya ga dama, amma idan Allah ya kama shi ba zai ƙwace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan sai karanta faɗin Allah ta'ala, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Haka Allah yake in ya danki alƙarya da mutanen alƙaryar waɗanda suka zamanto azzalimai, to ba za su kubuce ba. Kuma danka ta Ubangiji da kamun Allah kamu ne mai tsanani da zafin gaske. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, akwai sahabban da suka bar Maka saboda tsanani da wahalar da suke ciki. Annabi ya ba su shawara, ice ku tafi Habasha, akwai wani sarki adali wanda ba a zalunci a gurinsa. Gashi ne ba musulmi ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cewar wannan sarkin adali ne, in ka zo kowane addini kake ba zai bari a cuce ka ba. Sai ce ku tafi can. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi gayya, mazansu da matansu, suka shiga jirgin ruwa, suka ƙetare ruwa, suka tafi Habasha. Aka ba su kulawa, aka ba su damar su yi addininsu. To bayan Annabi ya yi hijira, labari ya je musu cewar an samu komawa Madina, kuma an samu kulawa, an samu gata, an daina cutar da musulmi. Saboda haka zama bai kama su a Habasha ba. Sai suka haɗa ina su ina su, sai suka dawo Madina. Lokacin da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare su, an gama munna, sai ce to ku bani labarin abin da kuka gani mafi ban mamaki a ƙasar Habasha. Sai matasa daga cikin waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka dawo daga Habasha, sai suka ce ya Rasulullah, mun ga wani abu mu shine yafi ba mu mamaki. Suka ce muna zaune a wani guri, sai wata tsohuwa ta zo ta fice ta gabanmu, ta ɗauko tulu na ruwa za ta tafi gida. A kanta tana barinmu sai suka yi kacibir da wani matashi. Wannan matashin sai da ya bari ta juya baya, sannan ya zo ya sa hannunsa guda biyu a kan kafaɗar ta haka, ya girgiza ta, ya tankaɗa ta, sai da ta ci da baka. Tulun ya fashe, tsohuwan nan ta faɗi. Da ta tashi sai ta kalle shi, ta ce da sannu za ka sani ya maha'inci macuci, lokacin da Ubangiji mai girma da ɗaukaka zai sanya a kawo kujera ta mulki a girke ta ranar alkiyama, za a haɗa mutanen farko, a haɗa mutanen ƙarshe. A lokacin za a kulle bakin kowa, za a ba da dama hannu ya yi magana, ƙafa ta yi magana. Duk abin da mutum ya kasance hannunsa zai faɗa ya ce ya yi, duk abin da mutum ya aikata ƙafarsa za ta ce ya yi. Ta ce a wannan ranar za ka gane matsayina, za ka gane matsayinka a gaban Allah.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sahabbai suka gaya masa, sai ce: "Sadaqat summa sadaqat." Abinda ta faɗa haka ike, abinda ta faɗa haka ike. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kaifa yuqaddisu Allahu qauman?" Ta yaya Allah zai tsarkake mutane? Ta yaya Allah zai ɗaga mutane, zai ɗaga darajarsu? Ta yaya Allah zai buga musu buƙatarsu, alhali waɗannan mutanen la yu'khadhu li dha'ifihim min shadidihim? Idan mai rauni wani macuci ya cuce shi, a rasa waɗanda za su je su ƙwato shi, ko a rasa waɗanda za su taimake su. Malamai suka ce wannan hadisin tashin hankali ne a cikinsa. Watan duk lokacin da izamanto wasu masu rauni sun rasa wanda zai zo idafa musu ya taimake su, to al'umma gabaki ɗaya Allah yake sauko da masifa. Wani abu wanda yake faruwa a wannan ƙasar ana ganin kamar ba matsala ba ne, saboda abin da ya samu suwana bai same ka ba, kuma kana da dama, kana da iko, kana da ƙarfi, ba kai wani abu ba, to kana gayyato wa ƙasar gabaki ɗaya masifa ne da bala'i. Mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba, waɗanda ake tada garuruwansu a cikin ƙasar nan. Jiya wani yake gaya min, ice akwai wasu ƙauyuka a cikin kwana kaza sai da aka tashi ƙauye guda 60, aka kore mutanen, a kashe wanda za a iya kashewa. Kuma alhali wannan abin za a iya magance shi in an nemi taimakon Ubangiji, sannan kuma an yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu yadda za a ci gaba, babu yadda za a yi a ga daidai, babu yadda za a yi farin ciki, babu yadda za a yi walwala, matuƙar masu rauni ana cutar da su, ana tattaka su a lokacin da akwai damar da za a iya musu magani amma ba a yi musu ba. Wancan abubuwan da suka faru na tarihi, in ka gwada su da abin da yake faruwa a ƙasashenmu yanzu, za ga akwai kamanceceniya. Ka ga mutum shi kaɗai ko ta jama'a ko ta al'umma, wasu 'yan tsirarin mutane sun hau kansu suna ta kwankwatsa, suna gamana musu azaba, suna cutar da su, suna firgita su, suna kashe su a ɗau tsawon lokaci ba tare da an ɗau mataki wanda ya dace ba. Wannan abin yakan haifawa da wasu ɗebe ƙauna da ɗebe haso daga rahamar Ubangiji. Wani sai ya dinga ganin, to yanzu ya zami, ina za mu je? Waɗanda ya kamata su taimake mu ba su taimake mu ba, waɗanda ya kamata su agaza mana ba su agaza mana ba, alhali an nuna mana duk irin abin da ake nuna wa mutum na mugunta da zalunci. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa, irin waɗannan mutanen da suke cutar da mutane, laqad araukum sunufan min jara'imihim wa azharu kulla hiqdin kana mustatira wa mastanfazu dhamiran min dhama'irikum wa fi jara'imihim ma yafqa'u al-basara wallahi lan taslamu mimma tarawna bikum walau sa'aytum ila irda'ihim hadara lam yaslam min adahum muslimun abadan walau tawallahum hubban walau kafara fala uhuda lahum la dina yahkumuhum wala almawathiqu tujdi was'alu alladhi khabara ramaw bi ayati llahi wa hiya mubsiratan wa khalafu alqur'ana wa khalafu allaha wal qur'ana wal athara nufusuhum muli'at bil khubthi fanfajarat khubthan wa hiqduhum almustafhilu infajara jami'uhum jurridu min adamiyatihim shababuhum wa kuhuluhum kulluhum fajara yubarikuna li ba'dihim annahum qatalu adadan kaman sa'ida al-marriha wal qamara fala walidun wala shaykhun wala imra'atun hubla wala muq'adun min narihim udhiru فكيف يسلمون هم من ناركم زمنا أمن حبهم أو خوفهم أو عجزكم أذروا؟ سيكتب التاريخ، سيكتب التاريخ أنكم خذلتم عباد الله خوفا من الكفار، خوفا من الفجار والفسقة. Watan wannan takaici ne wanda waɗanda abin ya dame su yake ƙona musu rai, kullum suke cikin zulumi da cikin damuwa. Watan in ana gaya muku waɗanda suke yankunan da ake yin abin da ake a cikin wannan ƙasar, in suna gaya muku abin da ake yi, duk duniya ba inda ake wannan abu. Duk duniya Babu inda ake wannan abin. Inda wani guri wanda ake wannan abin, zaka ce Falasɗin ne. Shi kuma Falasɗin rigima ce tsakanin kafiri da musulmi. To wannan mutanen da wani in ka zo ka ce masa, "Dan Allah ka ji tsoron Allah, ka ɗan rage mana abin da aka ce za a bayar," sai ce, "Malam, tsoron Allah fa akwai shi, ni ma yanzu daga masallaci na fito, amma sai kun kawo kaza." To wannan abin da ya kamata kowa daga cikinmu ya yi, abin da zai sa a samu sassauci, shine komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala da neman taimakon Ubangiji da kuma yin addu'a ta wannan abin Allah ya kawo mana ƙarshensa. Sannan kuma mu yi addu'a wa waɗanda Allah ya ɗora wa nauyin su yi abin da ya kamata, Allah ya sa su gane wannan hatsarin ba iyakanmu zai ƙare ba. Kun gane yanzu abu ana fara, an fara daga ƙasa, ana yiwo sama, ana yiwo sama. Yanzu kun san abin da ya faru, ba sai na maimaita muku ba. To wannan abin idan ya gangare iyaɗu, to ba za a yi farin ciki ba. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, wannan musifa da take neman ta mamaye wannan yanki namu, Allah kawo mana ta. Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana rawukanmu, ka tsare mana lafiyarmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana garuruwanmu, ka tsare mana dukiyoyinmu. Ya Allah, duk wanda ya tsananta wa al'ummarka, duk wanda ya tsananta wa bayinka, Allah ka tsananta masa. Duk wanda ya firgita bayinka, Allah ka firgita shi. Ya Allah, duk wanda ya zubar da jinin bayinka, Allah kakka bashi ya huta, Allah ka hana masa sakewa. Waɗannan mutane, Allah ka shiga tsakaninmu da su. Allah ka shiga tsakaninmu da su. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. Allah, waɗannan mutane, Allah ka yi musu hukunci irin wanda ya dace da su. Allah ka mu'amalance su irin mu'amalar da ta dace da su. Ya Allah, kar ka ba su iko akan bayinka. Allah ka tsare bayinka, ka tsare mutuncin bayinka, ka tsare lafiyar bayinka, ka tsare rawukar bayinka, ka tsare addinin bayinka. Waɗannan yankuna da ake fama da wannan tashin tashina, Allah ka kawo ta. Bayin da suke hannunsu, Allah ka kuɓutar da su. Waɗanda kuma suka mutu a hannunsu, Allah ka rubuta musu shahada. Ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka tsare mu daga kunyar duniya da azabar lahira, ka tsare mu daga azabar duniya da azabar lahira. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum yarhamkum.